Barka da zuwa Ash Multimedia. Don na subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Abin da Allah ya nufa, kashi na 10. Bismillahirrahmanirrahim. Nan dai ya ci gaba da musu nasiha, inda daga nan Umma ta ɗora ta nasihar. A ƙarshe ta sanar musu da saƙon kawo Umar na son ganin su gobe. Miƙewa Malam Usman ɗin ya ce shi zai wuce kasuwa. Fatan alheri suka yi mai, inda daga nan ya fice ya tafi. Umma ce ta girgiza Maryam ɗin da ƙarfi, ganin mutuwan zaunin da ta yi. Da sauri ta dawo daga tunanin da ta tafi. Dan tuna ta ji an ambaci sunan Marwan a matsayin mijin da aka ɗaura musu aure, ta shiga shock. Gaba ɗaya maganganun da suka yi ba wacce ta kuma ji, illa maganan auren da yake ta mata gizo a kunne. Tunanin me kike yi ne haka? Gaba ɗaya ashe ma hankalinki ba a gunmu yake ba. Sai a lokacin ta dubi Umma ta ce, Umma, da gaske yayan Antinu sai ba aka aura mu? Eh, an ɗaura muku aure ɗazu, yanzu a matsayin mijinki yake, kuma wani gigitaccen kuka da ta fashe da shi ne ya hana Umma ci gaba da magana. Kuka take iya ƙarfinta kamar wacce aka aiko wa saƙon mutuwa. Duk tsawon da Sauban yake mata, amma ta ƙi yin shiru, ta kasa tsaye da kukan. Ita Umma kukan tsoro ya fara bata, duk da take da Maryam ɗin ba taɓa ganin da ta yi irin wannan kukan haka ba. Da ƙyar ta samu ta yi shiru, nan ta fara tambayanta me aka yi mata ne. Cikin shishsheka ta ce, Wallahi Umma ba na son shi, wallahi ba na ƙaunar shi, saboda shi ya fara nuna min kyama sanda na zo garin nan. Umma mugu ne, azzalimi ne, ni na tabbatar saboda ci gaba da yi min mugunta yasa zai aure ni. Amma ni na tabbatar babu sona a zuciyan shi, kamar yadda ni ma babu son shi a zuciyata. Wallahi Umma na fara tsanar shi ne tun ranar da suka zo da daɗin su. Suka zo aka je aka tsare ku a gun 'yan sanda akan abin da baku da masaniya a kai. Tun daga nan na sa wa raina tsanar su, musamman shi da mahaifin shi. Sannan kuma yanzu a ce na aure shi, wallahi ba na son shi, na tsane shi, kuma ni ba zan iya zaman aure da shi.
Da sauri Umma ta tare ta ta hanyar faɗin. Shi ne yake ta wannan riskan kukan sai ka ce ba da jinsin ki aka haɗa ki ba? Kuma waye ce miki baya son ki? Shi ba da bakin shi ya ce ya jima yana son ki, faɗa ne bai yi ba.
Umma ba da gaske yake ba, ni na tabbatar baya so na. Kawai akwai wani dalilin da yasa ya aure ni. Ni wallahi a warware auren nan don ni ba zan zauna da shi ba.
Ta katse Umma. Ya Sauban ne ya miƙe a zafafe kamar zai kai mata bugu ya ce, Kar ki zauna da shi ɗin. Me yasa baki ce baba a je a warware auren ba? Sai da kiga ya fita saboda mu kin raina mu ko? To wallahi in na ƙara jin bakin ki a gurin nan za ki ga me zan yi miki. Kuma wallahi kar ki sake ya kawo mana ƙaran ki gidan nan. Dan in dai na ji kin yi mai wani abu za ki ga me zai biyo baya. Ita kuwa tashi ta shige ɗaki tana kuka, jin ana shirin haɗa mata zafi biyu. Umma ce ta mai da kallon ta kan Sauban ta ce, Anya kuwa babu matsala a auren nan? Umma, babu wata matsala. Insha Allah auren nan akwai alheri a cikinsa. Saboda daga ni har baba da ya ce yana son aurenta ba mu ji wani abu na rashin jin daɗi a zuciyoyinmu ba. Don haka da a ce baba ya ga wani aibu a tattare da shi ba zai ce ya bashi ita ba. Kuma daga yanda ya nuna yana son ta ɗin, ko a idon shi ka kalla za ka gane abin da yake faɗa har zuciyar shi ne. Wannan duk hukuncin Ubangiji ne, mu dai sai dai mu yi fatan Allah Ubangiji ya sa wa auren albarka. Sauban ya faɗa cike da son ƙarfafa wa umman tashi gwiwa. Ita ma ta gamsu da bayanan nashi, don haka ta sa wa abin albarka. Tashi ya ce bari ya je waje. Yana fita Umar tashi ta shige ɗaki. Na ta tarar har yanzu kukan take yi. Zama ta yi a bakin gadon tana rarrashinta tare da kawo mata misalai akan irin aurenta. Nan ta dinga yi mata nasiha akan ta yi haƙuri ta zuwa da mijinta lafiya. Insha Allah wata rana za ta so shi. Share hawayenta ta hauyi duk nasihar Umma ta ɗan shige ta. Amma fa jin Umma kawai take yi da ta ce wai wata rana za ta so shi. Ita kam ta san ba za ta taɓa son wannan mai girman kan ba. Nan Umma ta ƙara da faɗin. Kuma ina mai ja miki kunne, kar ki sake ki ce wa ahalinsa ba kya son sa a gabansu, don ba za su ji daɗi ba kuma za su ga baƙinki. Sannan in mun je gobe, kar in sake in ji kin yi magana in ana magana. Dan na san a gaban kowa za ki iya cewa ba ki son shi. Don haka ki yi haƙuri, ki ɗauka Ubangiji dama ya ƙaddara shi ne mijinki. Gyaɗa kai ta yi alamar gamsuwa. A ranar Umma ta shirya ta shiga kasuwa don yi mata siyayya. Inda daga nan ta zarce gidan wata mata ta ji tana gyaran amare. Nan Umma ta yi mata bayani. Cewa ta yi ba matsala duk da abin ya zo a ƙwararren lokaci yau ne kawai da su, amma za ta yi mata gyara sosai. In ya so sai ta haɗa mata ta ci gaba da yi a gidan nata. Nan Umma ta bata kuɗi sannan ta tafi da niyyar za ta turo Maryam ɗin ta zo yanzu. Ai kuwa da ta sanar mata tirjewa ta yi akan ba za ta je ba. Sai da Umma ta yi mata jan ido sannan ta tafi tana zumbura baki. Ko da ta je a haka ta dinga ɓacin rai har aka yi aka gama. Ai kuwa ta sha gyara. Don matan nan ta jirce mata jikinta tas.
Sai sheƙi fatan take yi. Ga wani azababben ƙamshi da yake fita ta ko'ina a jikinta. Nan ta haɗo ta da wasu kayan gyaran bayan waɗanda ta bata a can. Ita kam amsa kawai ta yi, amma ba don ta yi amfani da su ba. Ai kuwa sai bayan Isha ta koma gida. Ita kanta Umma da ta ganta ta san an yi mata gyara mai kyau. A ranar dai sai da Umma ta raba dare tana yi mata nasiha. Sai da ta ga ta fara hamma, sannan ta batta suka kwanta. A can kuwa bayan fitar Umma, nan kawu ya ce wa Anti Maryam da matar shi Anti Fatima akan su zo su je ya nuna musu gidajen da za a kai amarin. Tashi suka yi suka bi bayan shi. A waje suka tarar da Marwan, don haka tare suka tafi ganin gidan. Kasancewar Alhaji Maidala ya kai shi ya ga gidajen, sannan gidan kama makullin gidan, don dama suna hannun shi. Gidan da za a kai Maryam suka fara zuwa. Gidan da Dadi ya tamfatsa wa Nusaiba ne, wanda a yanzu Marwan ne zai zauna, kasancewar ita Nusaiba Alhaji Maidala ya bar musu wanda ya gina. Masha Allah, gida fa ya haɗu, dan Dadi ya kashe kuɗi sosai. Gazatan shi ‘'yan lelen shi ce za ta zauna a ciki. Su kansu sun yi santin gidan, musamman ya Marwan har ya fara hango irin rayuwar farin cikin da za su yi a gidan. Daga nan gidan Nusaiba aka wuce. Kai, masha Allah, duk gidajen ba na banza sun haɗu. Nan su Anti Maryam suka ce za su tsaya su ƙara goge-gogen ƙoran gidajen kafin gobe a kawo amarin. Tafiya suka yi kuwa suka bar su suna yi wa gidan kwaskwarima. Inda daga nan za su koma gidan Maryam ɗin ita ma su mata goge-goge. Daga nan kuma za su shiga kasuwa ne don yi wa Nusaiba tasu gudumawar. Wannan kenan. Washe gari kuwa da la'asar su Umma suka runzuma zuwa gidan kamar yadda kawu ya ce. A nan suka tarar da 'yan gidan duk sun hallara. Tun shigowansu Marwan idan shi yake kan amaryan tashi. So yake ta ɗago ya ga fuskanta, amma hakan ya gagara. Haka ya gama leƙe-leƙen shi ya haƙura. Bayan sun sassauna aka yi gaishe-gaishe da ƙara yi wa juna ta'aziyya, sannan aka yi shiru. Kawu ne ya gyaran murya sannan ya fara magana kamar haka. Da farko dai ina mai ƙara taya mu alhini na rasuwar marigayi. Allah Ubangiji ya ji kanshi da rahama ya yafe mai kurakuransa. Da amin duk suka amsa. Nan kawu ya mai da kallon shi ga Malam Usman ya ce, Baba, muna neman wata alfarma a wurinku. Don Allah ku yafe wa ɗan uwana abin da ya yi muku. Allah sarki, mu mun jima da yafe mishi, dama ba mu riƙe shi a ranmu ba. Ai Ubangiji ma muna yi mai laifi kuma ya yafe mana, balle mu ‘yan Adam. Allah ya yafe mana baki ɗaya, cewar Malam Usman. Dukkansu sun ji daɗin abin da ya ce, nan suka amsa da amin amin. Kawu ne ya ƙara da cewa, saura kuma abu na gaba shine abin da Ubangiji ya zantara auren nan. Hakika wannan ikonsa ne ba namu ba. Kun ga wannan zai ƙara tabbatar muku da duk abin da Allah ya nufa babu wanda ya isa ya hana. Kun ga dai dama tintini Ubangiji ya kaddara akwai aure a tsakaninsu. To kun ga babu mai hanawa. Duk wanda ya dage sai ya hana, to sai Ubangiji ya ɗauke shi daga duniyar kuma ayi baya raye. Kun ga hakan ya nuna babu wanda ya isa ya ja da ikon Allah. Kuma hakan ma aya ce ga 'yan baya. Kuma dama an ce matar mutum kabarinsa. Kun ga dai yanda auren su Marwan ya kasance. Shi ma duk nufi na Ubangiji ne. Don haka muna fata Allah Ubangiji ya sanya albarka a auren nasu. Ku kuma sai ku yi haƙuri da junanku. Allah ya ba ku zaman lafiya. Ko akwai mai magana a cikin ku? Kawu ya faɗa yana mai da kallon shi kansu, da alama ya gama maganar shi. Malam Usman ne ya ce, tabbas duk abin da ka faɗa haka ne. Ubangiji shine mai yin yanda ya so a san da ya so. Babu mai dakatar da shi. Kuma Ubangiji yakan zartar da al'amari ne don ya zama aya ga mutane. Allah Ubangiji ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Momi ce ita ma ta ɗaura da faɗin. Tabbas mutuwan Alhaji babban darasi ne a gare ni da duk mai hali irin nawa. Hakika sai bayan rasuwan shi na fahimci abubuwa da dama har da darasin rayuwa. Ni kaina na yi nadama akan abubuwan da na aikata. Allah ya ci kan Alhaji. Don Allah bayan Allah ku yafe mana. Ta ƙarashe magana cikin kuka. Nan Umma ta dinga rarrashin da cewa sun jima da yafe musu. Ita ma Nusaiba kukan take yi. Don har yanzu mutuwar daɗin ɗan ya ce a ranta. Duk da abin farin ciki ne ya biyo bayan mutuwar. Amma ɗacin rashin da ta yi ya hana farin cikin nata bayyana. Ji take ina ma daɗi na raye, ita ta dawwama a bakin cikin auren wanda ba ta so. Amma ya za su yi, lokacin shi ne ya yi. Ya Marwan ne shi ma ya ce, ni kan babu abin da zan ce face godiya. Umma, baba, na gode da wannan halacci da kuka min. Allah ya sa aljanna ce makomarku. Tabbas samun mutane irin ku a wannan zamani akwai wuya. Kuma kwantar da hankalinku, insha Allah za ku yi alfahari da wannan auren. Don zan riƙe ta tsakanina da Allah. Sai a lokacin hankalin Umma ya kwanta. Don ita ma da ta ga Marwan ɗin, bata ga wani aibu a halayyan shi ba. Kuma sun ji daɗin maganganun nashi, su ma da amin suka amsa. Haka aka gama zamar, inda daga ƙarshe kawu ya ce a tabbatar an miƙa kowace ɗakinta a yau. Bayan ya yi musu bayanin gidajen da za a kai su, da kuma ta yadda suka zama mallakin su. Sosai suka ji daɗin hakan, kuma sun jinjina wa Alhaji Maidala bisa halaccin da ya nuna, don ya yi bazata. Saboda ba su taɓa tsammanin yana da kirki har haka ba. Daga ƙarshe dai miƙewa suka yi suka fice.
Da Malam Usman da su Marwan da Sauban. Su kuwa miƙewa suka yi suka bar Momi na jan carbi, Umma na gefenta. Anti Maryam ce ta kama hannunta kwarar tata. Yayin da Anti Fatima ta kama hannun Nusaiba suka shige ɗakin Nusaiba. Ba tare da ɓata lokaci ba suka hau gyara su da sayyan da suka yi musu jiya. Kasancewar Anti Fatima shi wace ta san kan kamshi, ita wannan ɓangaren ta ɗauka. Haɗin kamshi ta yi musu sosai. Ruwan wankan kamshi tamkar turare ne zalla dan kamshi. Bayan sun fito kuma ta ƙara lafta musu wani kamshin. Ta ba su kayan gyara suka sha. Bayan ta gama ne, Umman Hibban ta ɗora ta kwalliyar. Sai ta tsara wa kowace kwalliya, sannan ta shirya su cikin wata haɗaɗɗiyar alkibba mai kyau da ɗaukan ido. Masha Allah, sosai fa amare suka yi kyau, tamkar ka sace suka gudu. Fita da su aka yi don yin sallama da iyayensu. Inda daga nan za a tafi a kai kowace ɗakinta. Momi ce ta haɗa su dukkansu ta yi musu nasiha mai ratsa zuciya. Ba tare da ta ware iya Nusaiba ba. Dan yanzu jin Maryam take tamkar yadda ta haifa. Sosai take ganin kima da ganin girman su Umma a idanta. Kuma har a ranta take jin ƙaunar su. Ni kan nace, ashe dai su Momi ana da ilimi, kawai taki sani aka yi. Ita Umma addu'a ta yi musu da fatan alheri, sannan aka fice da su suna ta riskan kuka. Musamman ma Maryam da take ayyana gidan makiyinta za a kai ta. Ita kuwa Nusaiba kukan abu biyu take yi, ga na mutuwar daɗi ba tare da ya ga aurenta da ya ci buri ba. Ga kuma na rabuwa da gida. Duk tana jin daɗi a ranta in ta tuna gidan masoyinta za a kai ta. Haka aka fitar da motoci guda biyu. Ɗayan Anti Fatima ce riƙe da Nusaiba suka zauna a baya. Ya Marwan a mazaunin direba don shine zai ja su. Yayin da ɗayar kuma Anti Maryam ce riƙe da tata takwaran suna zaune a baya. Yayin da abokin ya Marwan mai suna Al'amin zai ja su. A bisa amincewar Marwan ɗin. Sai da suka gama shiga sannan suka ja motar suka fice daga gidan. Gidan Maryam ce na farko yayin da aka fara kaita. Anti Maryam ce ta tsaya a gurinta da niyyar in an kai Nusaiba, Anti Fatima ta biyo sai su wuce gida. Kasancewarsu ba su da nisa sosai a tsakaninsu. Ba a yi wata tafiya sosai ba aka iso gidan Nusaiban. Nan aka shiga da ita gidan nata. Har ɗaki ta kai ta sannan ta fito. Da sauri take yi kar dare yayi saboda gida za ta tafi yanzu. Nan suka fito suka bar Nusaiban ita ɗaya. Dan sun san Sauban ɗin yana kusa. Kai tsaye gidan Marwan ɗin suka koma. Tare suka dawo har shi Marwan ɗin. Dan ya ce ba za su tafi a bar mai amarya ita kaɗai ba. Dariya kawai Anti Fatiman ta yi don ita kan har mamaki Marwan ɗin take. Bata yarda ya sauya lokaci ɗaya ba. Don gaba ɗaya yarinyar ta susuta shi. Waya kawai ta yi Umman Hibban ɗin, ta ce ta fito su tafi. Ba jimawa kuwa ta fito suka tafi motar Momi. Nan suka bar wa Marwan ɗin tashi motar a nan. Suna tafiya ya ce wa Al'amin, ya je ya gode ba sai ya raka shi ciki ba. Nan ya dinga mai tsiya, wai tun da sun kawo mai amarya, ai sun ga mai amfani. Nan ya ce eh ya ji, ya je sa haɗu gobe. Yana fita kuwa ya je ya kulle gidan, sannan ya jiyo ya shigo ciki. Zuciyarsa farin ciki kal, yana jin babu wanda ya kai shi farin ciki yau ɗin nan. Bari mu leƙa gidan Sauban. Shi kuwa Sauban yana ganin fitarsa daga layin, ya miƙe daga inda yake zaune ya nufi cikin unguwar. Yana shiga ya mai da gate ɗin ya kulle, sannan ya nufi ciki, yana ta doka murmushi. A zaune itar da ita a bakin gado, ta zuba uban tagumi, dan yanzu ba kuka take ba. Kawai tunani take na yadda abubuwa suka dinga kasancewa. Jin sallamar shi ce ta maido ta daga tunanin da ta tafi. Amsawa ta yi muryanta a dashe, duk da ya san muryanta hakan take, amma tana magana ya san ta ci kuka ta ƙoshi. Ƙarasawa ya jiki a sanyaye, ya ajiye ledodin hannun shi a ƙasa sannan ya ƙarasa bakin gadon ya zauna. Janye alkyabban yayi wurin tarfe mata fiska, bayan nan ya ɗago fiskanta suna kallon juna. Ido suka zuba wa juna cike da shauƙi. Sun jima a haka sannan ta ɗauke idonta tana ci gaba da sauƙi ajiyan zuciya. Cire hulan kanshi yayi sannan ya gyara zama ya fara faɗin. Da farko dai zan fara godiya ga Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Tabbas Allah shine abin godiya. Dole in ƙara godewa Allah bisa ga wannan kyauta da ya mini sanda ban yi zatanta ba. Hakika na kasa tantance farin cikin da nake ciki a yau na kasancewar ki mata a gare ni. Dan na san babu wanda ya isa min wannan kyautar, face shi. Sannan kuma ina ƙara taya mu alhini na rasuwan daɗi. Allah ya ji kanshi da rahama, Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Kukan da take dannewa ne ya kubce mata jin an ambaci daɗi. Da sauri ya janyo ta jikin shi ina rarrashinta. Da ƙyar ta samu kukan nata ya tsagaita. Nan ta ɗago ta dube shi idanun da sun kaɗa sun yi ja. Sannan ta ce, Yaya dan Allah ka yafe wa daɗi duk abubuwan da ya maka. Dan na san duk wanda ya haƙuri da shi to bayan kai ne. A kullum cike nake da fargaba. Ban san iya mutane da daɗi yawa laifi ba, balle in yi ta bin su ina roƙon su su yafe mishi. Amma yanzu in har kai ka yafe mishi to zan ɗan ji sanyi a raina. Ta ƙara shi maganar cikin kuka. Ajiyan zuciya ya sauke sannan ya dube ta ya ce, Ki daina asaran hawayenki akan wannan.
Ni kam tuni na jima da yafe mishi, ba ni kaɗai ba ma har 'yan gidanmu duk sun yafe mishi. Allah ya yafe mu baki ɗaya. Amma ki daina kukan nan, don Allah, ba na son ganin hawayenki. Ya faɗa yana share mata hawayen. Shiru ta ita ma tana shishsheka. Nan ya ce su tashi su yi alwala su yi sallar nuna godiyarsu ga Allah. Ba musu kuwa ta miƙe. Sai ya yi alwala ya fito sannan ita ma ta shiga ta yi. Nan ya tarar da sallah ya shimfiɗa masa da toma. Shi ya ja su suka yi raka'a biyu. Sun jima suna addu'a sannan suka shafa. Kanta ya riƙe sannan ya karanto addu'an da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da ango. Ya karanta wa amaryar shi ita ranar da aka kawo ta. Sai da ya gama sannan ya gabatar musu da kayan ciye-ciye da ya shigo da su. Shi ya dinga bata a baki. Tun tana nokewa har ta saki jiki. Don ta fahimci shi ma Sauban ɗin ɗan love ne. Sai da suka gama sannan suka yi shirin kwanciya. Nan ya matso kusa da ita bayan ta kwanta, yana ci gaba da shakar ƙamshin jikinta. Nan Sauban ɗin ya fara neman hakkin shi, ita kuwa duk a tsorace take, amma ba ta yi ƙoƙarin hana shi ba, don ta san hakan zunubi ne mai girma. Shi ma kuwa a hankali ya bi ta, ai kuwa duk da haka sai da ta yi rakin. Kun dai san halin mutumiyar taku da saurin kuka. Gidan Marwan, shi kuwa tun kafin ya ƙarasa ciki yake jiyo shekan kukanta. Da sauri ya ƙarasa ciki, nan ya hango ta a can ƙarshen gado ta haɗa kai da gwiwa. Da sauri ya ajiye abin hannun shi ya ƙarasa ya zauna a gefen gadon. Jin ko sallama shi bata amsa ba. Hawa yayi kan gadon, ya kai hannun shi da niyan taɓa ta don ya rarrashe ta. Ai kuwa da sauri ta matsa tana bin shi da wani irin kallo sannan ta ce, "Kar ka sake ka ce zaka matso kusa da ni saboda ni ba matarka bace ba." Ji yayi kan shi ya wani dum. Kallanta yayi sannan ya ce, "Kamar ya ke ba matata bace ba. Kin manta an ɗaura mana aure yanzu a matsayin mijinki nake? Ni ba matarka bace ba saboda ba da yarda ta aka ɗaura aure na da kai ba, don haka ni ba zan zauna da kai ba. Please matata, kar ki min haka. Ki sani babu wacce nake so yanzu kaf duniyar nan in ba ke ba. Please, kar ki juya min tarin farin cikin da nake ciki yau zuwa akasin haka. Ai kam ko me za ka yi sai dai ka yi, amma ni kam ba zan zauna da kai ba, saboda ba na son ka. Don na san kai ma ba don kana so na ka aure ni ba, sai don wata manufa taka." Dafe kan shi yayi ya fahimci da gaske take, so take da haɗa mai zafi yau ɗin. Cikin tarin damuwa ya ce, "Haba matata, me yasa zaki yanke min hukunci? Wa ya faɗa miki bana son ki? Kin san dai inda bana son ki ba zan taɓa auren ki ba. Please, kar ki ɓata mana mu da wannan shirmen." Oh, shirme ma ka ɗauka nake yi ko? Za ka ga shirme iya ganin idonka. Ta faɗa tana gyara zaman alkibbanta sannan ta yi hanyar waje. Da sauri ya tashi ya sha gabanta sannan ya ce, "Wai ke me yake shirin aikatawa ne haka?" Gidanmu zan tafi, don na gaya maka ba zan zauna da wanda baya so na ba. Dafe kai yayi baya son jin kalmar daga bakinta na bata son shi. In ta faɗe ta ji yake kamar zuciyar shi za ta buga. Cikin sanyayyen murya ya ce, "Dan Allah ki tsaya ki saurare ni, ki ji irin tarin son da nake miki. Ai ko me zaka faɗa na san ba gaskiya ba ne ba. Kawai kana so ka yaudare ni ne. Ka sani, kai ne wanda ka fara nuna min kyama tun dawowa ta nan. Ka sani, kana gani na toshe hanci kake yi ko ka tsirtar da yawo. Sannan tun da nake da kai, wata magana mai daɗi bai taɓa shiga tsakaninmu da kai ba, balle kalma mai kama da so. Sannan kwatsam a cewa an ɗaura min aure da kai ba tare da sani na ba? Ta yaya za a yi in yadda da kai? Ni na san kana da wata manufa ne na aure na, amma ba domin Allah ka aure ni ba.
Ji yayi kanshi ya fara ciwo, shi bai saba da hayaniya ba, amma ya fahimci Maryam ɗin nan ‘yar buyagi ce. Dan gashi duk ta inda ya bullo mata sai ta goce. Kwata-kwata ta ki tsayawa mata saurare shi. Hakan ne sa shi ya juye ya fice daga cikin ɗakin. Gwara ya bari ta huce tukunna sa yi maganar. Ita kuwa tana ganin ya fita ta yi saurin kulle ɗakin. Komawa ta ta zauna tana tunanin makomar wannan aure nasu. Don ita dai ta san ba mai ɗaurewa ba ne. Shi kuwa yana shiga ɗaki, shi ma zama ya a bakin gado ya dafe kanshi da dukkan hannayensa. Ji yake kamar kanshi zai rabe gida biyu saboda ciwo. Lallai akwai aiki a gaban shi. Ya san shawo kanta aiki ne a gare shi don ya fahimci mafaɗaciya ce ta ƙarshe. Gashi kuma bai iya faɗa ba. Ni ko na ce sai ka koya, don zama da amaryamu sai an shirya. Amma kuma shi kanshi a zuciyar shi yana ganin bai kyauta mata ba, saboda bai taɓa nuna mata yana son ta ba, haka kuma bai taɓa faɗa wa kowa hakan ba. Ya san yanzu dole ya yi yaƙin neman soyayyanta, don ba zai taɓa iya rabuwa da ita ba. Yana nan yana ta zancen zuci har dare ya tsala. Shi kam bai taɓa tunanin haka daren auren shi zai zo mishi ba. Shi tun da ya taso a rayuwar shi yake da farin jinin 'yan mata, amma baya sauraron su. Yanda ya ga 'yan mata suke rububin shi, bai taɓa zaton akwai macen da zai ce yana so ta ce ba ta son shi ba. Sai gashi wanda yake ganin a da bata kai ba, yanzu gashi nan ta kai har ta wuce a ran shi. A ranan dukkan su babu wanda ya rintsa, yana suka ga rana haka suka ga dare. Washe gari haka ya fito ya zauna a falon, amma ko ƙiyanta bai gani ba. Tashi yayi ya je na bubbuga mata ƙofa.
Yana mata magana akan ta fito ta zo ta karya. Amma tana jin shi ta mai banza, don ita ko muryar shi ba ta son ji. Haka ya gama tsayuwar shi ya juya ya tafi. Yana nan zaune ya buga uban tagumi ya ji ana nokin. Tashi yayi ya je ya buɗe. Nan wani yaro makocinsu ya miƙo mai basket ya ce in ji mami ta ce a kawo musu. Amsa yayi ya koma ciki, yayin da shi kuma yaron ya juya da ɗayan basket ɗin ya kai wa Nusaiba. Ciki ya dawo ya ajiye a wurin cin abinci, sannan ya juya ya ƙara komawa ɗakin nata. Har yanzu a datse yake. Nan ya dinga roƙonta akan ta zo ta ci abinci kar yunwa ya mata illa, don ya tabbatar ko abincin dare bata ci ba. Nan ma tana jin shi ko motsi bata yi ba, balle ya sa ran za ta buɗe. Haka ya juya jiki a sanyaye, shi ma ko kallon girkin bai yi ba. Ruwan shayi kawai ya sha ya miƙe akan kujeran don bacci yake ji sosai. Aiko yana kwanciya bacci ya ɗauke shi mai cike da mafarkai kala-kala. Sanda ya tashi ya yi mamakin yadda lokaci ya ja. Har 2 ta kusa. Ɗaki ya koma ya watsa ruwa sannan ya yi alwala. Fitowa ya yi da niyyar tafiya masallaci. Zuwa ya tsaya a jikin ƙofar ya ce, "Lokacin sallah ya yi, ki tashi ki yi sallah." Juyawa ya tafi don ya san ba amsawa za ta yi ba. Ita kuwa dama idon ta biyu. Don haka alwalanta ce ta yi ta zarta da sallah. Yunwa ta ji yana tsakulanta don rabanta da abinci tun kafin a kawo ta gidan. Ledan jiya ta janyo. Nan ta ci karo da kazan jiya da fresh milk. Kaɗan ta ɗan ci, ji ta yi ba ta sha'awanta ma. Ruwan ta gani a leda ne ta ɗauka ta sha, sannan ta koma ta kwanta. Shi kuwa sai da ya kulle ko ina sannan ya tafi masallacin. Ko bayan ya dawo, haka ya ci gaba da zama a falon. Da rana ma mami ce ta aiko musu da abinci haka na dare, amma babu abin da suka taɓa a ciki. Haka fa zaman nasu ya kasance har tsawon kwana 3. Gaba ɗaya abin ya damu Marwan, don shi bai saba da damuwa ba. Kana kallon shi zaka san yana cikin damuwa. Ita kanta a takure take, don tun da aka kawo ta gidan ba ta taɓa leƙowa ko falo ba. Haka ta kasance ga ke wasu umma ga kaɗaici, amma tana ganin hakan shi ya fi mata akan ta dinga ganin shi kullum a gidan. Gidan Sauban. Su kuwa su Nusaiba rayuwa suke shimfiɗawa mai cike da tattali da kulawa. Don sosai Sauban ke rikita ta da bata kulawa. Tuni ya mantar da ita rashin daɗi. Ita kuwa tuni ta ƙara shagwabewa da ya mai taɓara kala-kala. Yau ma zaune suke a falo suna shan firansu ta masoya. Bugun gate ya ji ana yi. Miƙewa ya ce bari ya je ya gano waye ne. Kasancewar gidan babu mai gadi. Fita ya yi nufi bakin gate ɗin ya buɗe. Mamaki ne ya kama shi ganin Alhaji Mai Dala. Ƙarasawa yana gaida shi. Amsawa ya yi sannan ya ce, "Ya kake, ya iyalin?" "Suna lafiya. Mun gode fa sosai, Allah ya ƙara buɗe." "Babu komai, Allah ya baku zaman lafiya. Yanzu wani aiki kake yi ne?" Ya tambayi Sauban ɗin. Girgiza kai yayi sannan ya ce, "Har yanzu ban gama yanke shawaran abin da zan yi ba, amma dai ina nema." "Ka yi karatu ne?" Ya tambaye shi. Gyaɗa kai yayi sannan ya ce, "Eh, na yi karatu na kammala kuma takarduna sun yi kyau. Kawai rashin hanya ne yana ni samun aikin." Kai ya gyaɗa alamun gamsuwa sannan ya ce, "Yanzu takardun naka suna kusa?" "A'a, suna can ɗakin umma na, ban ɗauko su ba." "Ok, ba damuwa, ka yi ƙoƙari ka ɗauko su, zuwa gobe zan zo na ansa, sai a je a ga me ya dace a yi maka." Cike da farin ciki, Sauban ɗin ya ce, "To na gode Alhaji, insha Allah zan je na ɗauko su yau, gobe sai na baka." "Ok, Allah ya kai mu." Ya faɗa yana juyawa ya shige motar shi ya tafi. Shi kuwa juyawa ya shige cikin gida cike da tarin farin ciki. To masu sauraro, duka-duka anan zan dakata, sai mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.